Barkanku da kasancewa tare da ni, tashar Media TV ke gabatar muku da shirye-shirye. A ranar Juma'a ne 20 ga watan Nuwamba shekara ta 2022 inda aka gudanar da taro na koli dangance da kasuwancin bai ɗaya ƙasashen Afirka da ƙarfafa masana'antu a ƙasashen yankunan Afirka. Za ku ji cikakken bayani ga mai dalili. Idan farko ne zuwanka wannan tasha, kai mana subscribing, kai liking, kai sharing ga uwa, da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za ku same shi.
Taron kolin da ya gudana birnin Yamai a ranar Juma'a 25 ga watan Nuwamban shekara ta 2022 abu ne da ba za a iya manta da shi ba, musamman ma saboda maganar bunƙasa masana'antu da tattalin arzikin Afirka tare da na kasuwancin bai ɗaya mara shinge na Afirka ZLECAf abu ne da ya shiga tarihi domin ya nuna wata babbar alamar sauyin yanayi na shiga wani sabon zamani a Afirka. Hakika manyan batutuwa da ƙungiyar tarayyar Afirka ta sanya a tsakiyar waɗannan tarurruka biyu na da matuƙar ma'ana ta yadda za a iya taɓo batutuwan da suka shafi haƙiƙanin ci gaban nahiyarmu, wato batun ci gaban masana'antu da haɗin kai a cikin hada-hadar tattalin arziki ta hanyar da ta dace, ita ce ZLECAf, wadda ke da nufin mayar da nahiyar ta zama babbar kasuwa wadatacciya a cikin al'ummar ta miliyan 300,000. Don haka fage ne da ke makare da masu sarrafawa da 'yan kasuwa da kuma masu amfani da dukkan abubuwan da kasuwar ta samu ko kuma masu cin kasuwar. Ta hanyar tattaro masana da masu yanke shawara a matakin koli a birnin Yamai daga dukkanin ƙasashen Afirka don fara tunani da zurfafa nazari kan waɗannan matsaloli guda biyu waɗanda ko da yaushe suna tafiya kafaɗa da kafaɗa, a iya cewa ƙungiyar tarayyar Afirka ta nuna cewa tana da kyakkyawan hangen nesa game da makomar nahiyar. Domin ba lalle ba ne sai ka zama ƙwararre a fannin tattalin arziki don sanin cewa idan ana son gina masana'anta mai inganci da ɗorewa, to ba makawa kana buƙatar wanzajiyar kasuwa mai faɗi buɗaɗɗiya ga kowa domin yin kai da kawo da tallace-tallacen kayayyakin da za su fito daga masana'antar da aka kafa. Don haka, duk fahimtar da ke nuna wannan hangen nesa na ƙungiyar tarayyar Afirka, wanda ya ƙunshi ci gaba a muhawarar neman hanyoyin samar da masana'antu na ƙasashen Afirka ta hanyar buɗe wani shafi mai faɗi kan batun haɗewar tattalin arziki da ZLECAf ta gabatar. Kuma tare da duk abin da aka faɗa da kuma abubuwan da aka shi a yayin tarurrukan da aka yi ta gabatarwa a birnin Yamai duk tsawon sati guda a matsayin share fage na waɗannan tarurrukan. Musai in dai mutum ya kasance mai karkataccen ra'ayi kawai zai iya ƙin yarda cewa in kiɗi ya sake dole ne ita ma rawa ta sauya. Idan aka yi la'akari da irin muhawara da binciken da masana suka tafka kan wannan batu, tabbas ƙalubalen da masana'antun Afirka ke fuskanta suna da yawan gaske. Amma duk da haka mawuyacin abu ne daga wannan zama na birnin Yamai a ce lamurra sun tsaya daga maganar fatar baki kaɗai. Daga cikin muhawarar da aka yi a wajen taron da kuma jawabai, ana iya nuna kyakkyawan zato dangane da hanyoyin da za a bi wajen warware matsalolin da aka zayyana da kuma alkawullan da aka ɗauka nan da can. Hakan na nufin cewa waɗannan tarukan na birnin Yamai na kan hanyar da za su aza harsashi ga wani gagarumin sauyi kan hanyar bunƙasa masana'antu da haɓaka tattalin arziki a Afirka. Masana sun kafa ganuwar da ake buƙata don warkar da raunuka, shayo kan matsaloli da nakasar da aka gano. Babu wani dalili da zai sa a iya shakkun cewa anniyar siyasa ta samar da sabon numfashi cikin sha'anin bunƙasa masana'antu a nahiyar zai biyo bayan. Har ila yau, yayin da suke gudanar da aikinsu na bayan fage, masu yanke shawara waɗanda su ne shugabannin gwamnatoci da suka hallara a birnin Yamai za su ji daɗin bayar da damammaki ga nahiyar don gano hanyar da ake iya kaiwa ga samun kyakkyawar makoma ta hanyar kunna injinan masana'antu, amma har ma da buɗe iyakoki kan babbar kasuwar gama gari ta Afirka. Dalilinmu na ƙin ɗebe tammaha ya dogara ne akan gaskiyar cewa Afirka tana da dukkan hanyoyin da za ta bi don inganta sabbin manufofinta kan maganar masana'antu. Tana da albarkatun ƙasa mara ƙarewa, Albarkatun ɗan adam da yawa cikin inganci dangane da ƙwarewa a kowane fanni. Tana da wadatar masu jini a jika don cika dukkan guraben wuraren aiki. Sannan kuma da yunƙuri gami da jajircewa kan yunƙurin siyasar fitar da nahiyar daga cikin kunci ta hanyar azata kan turba. Idan bayan samun 'yancin kai, shugabannin da aka nada a shugabancin ƙasashenmu daban-daban sun iya tabbatar da koda kaɗan sau da yawa ta hanyar nuna ɗagawa da kishin ƙasa cewa masana'antu na ƙasashenmu ba su da wani abu mai mahimmanci, shine cewa dole ne sabbin tsara su yi imani a ciki da kuma yunƙurin yin ƙarin aiki don dawo da tururi na samar da masana'antu da ya kubuce tun daga shekarun 1980 ta hanyar bin tsare-tsaren daidaita tsarin. Musamman ma lokacin da muka san cewa tare da duk hasashe da ke ba da sanarwar cewa Afirka za ta samu ci gaba da ba a taɓa ganin irinsa ba a cikin haɓakar alkalumma, ci gaban masana'antu yanzu fiye da duk wani fifiko yake babban mahimmanci ne don tabbatar da ci gaban da al'ummar muke fata.
C'est un sommet réussi.